Abin da ake gaya mana, kai da matarka ka sani ba kanka farau ba. Saɓani da menene ba kanka farau ba, amma dai daga ƙarshe za ka samu rabo mai girma in kai haƙuri. Kuma wannan aure da na halatta muku, akwai waɗanda suke shan wahalar da tafi wannan ba da sunan aure ba. Ka je ka tambayi wanda ya aje dadiro, da shi da dadiran ya suke, wa yake ganin kuma mutuncin wani, wata nau'in wahala ne kuma ba sa sha, kuma da shi da ita wa yake alfahari da wani, wa yake so wani ya je gurin danginsa, wa yake kuma da yarjejeniya in na mutu wani zai gaje ni, wa yake da fatan sa haɗu gobe kiyama. Amma kuma iya abin da yake mora 1 bisa 10 abin da kai kake mora a gidan aure ne, kuma ya daure wahala. Kama kutuba alal ladina min qablikum. An wajabta wa in baka sharan masallaci ba ma za ka yi ta kasuwa ka kasa ba ciniki. In ma baki ba auren ba, ki tafi dandiɗin ki gaya ake rayuwar, kuma za ki sharar kasuwa ki kasa kuma ba ciniki. Shi ya saka lallashin da ya kama da iyali da wannan. So da haka iyali, yadda ka ga azumi Allah ya ce nasa ne shi kaɗai ya san sakamakon, to su ma haka iyali ribar su su kaɗai Allah ne kaɗai ya san ribar da aka ci. Da yawan wasu sun mutu, an faɗa a cikin gidan aljanna suna ɗaki na ƙasa, Allah zai ɗaukaka darajarsu zuwa mafi ɗaukakar daraja, su ce me ya faru, a ce addu'ar 'ya'yanka ne, ko kuma a ce alƙawarin Allah ne da ya ce zai haɗe zuriyar da zuriya. So da haka kaga kamanceceniya ta farko. Abin da ake gaya mana, kai da matarka ka sani ba kanka farau ba. Saɓani da menene ba kanka farau ba, amma dai daga ƙarshe za ka samu rabo mai girma in kai haƙuri. Kuma wannan aure da na halatta muku, akwai waɗanda suke shan wahalar da tafi wannan ba da sunan aure ba. Ka je ka tambayi wanda ya aje dadiro, da shi da dadiran ya suke, wa yake ganin kuma mutuncin wani, wata nau'in wahala ne kuma ba sa sha, kuma da shi da ita wa yake alfahari da wani, wa yake so wani ya je gurin danginsa, wa yake kuma da yarjejeniya in na mutu wani zai gaje ni, wa yake da fatan sa haɗu gobe kiyama. Amma kuma iya abin da yake mora 1 bisa 10 abin da kai kake mora a gidan aure ne, kuma ya daure wahala. Kama kutuba alal ladina min qablikum. An wajabta wa in baka sharan masallaci ba ma za ka yi ta kasuwa ka kasa ba ciniki. In ma baki ba auren ba, ki tafi dandiɗin ki gaya ake rayuwar, kuma za ki sharar kasuwa ki kasa kuma ba ciniki. Shi ya saka lallashin da ya kama da iyali da wannan. So da haka iyali, yadda ka ga azumi Allah ya ce nasa ne shi kaɗai ya san sakamakon, to su ma haka iyali ribar su su kaɗai Allah ne kaɗai ya san ribar da aka ci. Da yawan wasu sun mutu, an faɗa a cikin gidan aljanna suna ɗaki na ƙasa, Allah zai ɗaukaka darajarsu zuwa mafi ɗaukakar daraja, su ce me ya faru, a ce addu'ar 'ya'yanka ne, ko kuma a ce alƙawarin Allah ne da ya ce zai haɗe zuriyar da zuriya. So da haka kaga kamanceceniya ta farko. Abin da ake gaya mana, kai da matarka ka sani ba kanka farau ba. Saɓani da menene ba kanka farau ba, amma dai daga ƙarshe za ka samu rabo mai girma in kai haƙuri. Kuma wannan aure da na halatta muku, akwai waɗanda suke shan wahalar da tafi wannan ba da sunan aure ba. Ka je ka tambayi wanda ya aje dadiro, da shi da dadiran ya suke, wa yake ganin kuma mutuncin wani, wata nau'in wahala ne kuma ba sa sha, kuma da shi da ita wa yake alfahari da wani, wa yake so wani ya je gurin danginsa, wa yake kuma da yarjejeniya in na mutu wani zai gaje ni, wa yake da fatan sa haɗu gobe kiyama. Amma kuma iya abin da yake mora 1 bisa 10 abin da kai kake mora a gidan aure ne, kuma ya daure wahala. Kama kutuba alal ladina min qablikum. An wajabta wa in baka sharan masallaci ba ma za ka yi ta kasuwa ka kasa ba ciniki. In ma baki ba auren ba, ki tafi dandiɗin ki gaya ake rayuwar, kuma za ki sharar kasuwa ki kasa kuma ba ciniki. Shi ya saka lallashin da ya kama da iyali da wannan. So da haka iyali, yadda ka ga azumi Allah ya ce nasa ne shi kaɗai ya san sakamakon, to su ma haka iyali ribar su su kaɗai Allah ne kaɗai ya san ribar da aka ci. Da yawan wasu sun mutu, an faɗa a cikin gidan aljanna suna ɗaki na ƙasa, Allah zai ɗaukaka darajarsu zuwa mafi ɗaukakar daraja, su ce me ya faru, a ce addu'ar 'ya'yanka ne, ko kuma a ce alƙawarin Allah ne da ya ce zai haɗe zuriyar da zuriya.
So da kaga kamanceceniya ta farko.